Maganin ƙara ƙiba. Wannan magani an tanade shi ne domin mutane irin 'yan sirarai, 'yan lange-lange haka, waɗanda ba su da afki, ba su da kauri. Wani magani ne mai suna Dumurmur. Babangida Prince S Naira likitan mata, Dumurmur maganin ƙara ƙiba da jiki, ingantaccen magani don mutane marar jiki. Haɗi ne da aka haɗa shi domin ramammun mutane wanda za su yi jiki, za su ɗan yi kuba, za su yi afki-afki. Yana da kyau sosai, yana ƙara jiki wanda mutum zai ɗan yi kuba-kuba a ji daɗin soyayya. Sannan ga gefen na nono wanda zai sa nono ya cika, ya girma, ya tsaya, ya tashi, ba zai faɗi ba. Ga kuma na ɗuwawu. Wannan nono da ɗuwawu yana da kyau sosai, shi ma yana sa cikar nono da girmansa da girman ɗuwawu, yana sa su cika su girma sosai. Haɗi ne na musamman. Sannan ne ga wannan gumbar Zamfarawa, tana da kyau sosai. Haɗi ce ta musamman wacce ke sa ruwa ruwa sosai su cika mace. Ga gefen 'yan butoci kenan, sharifiyar buta tana da kyau. Ga gumban madara, haɗin gumban madara ga daɗi kuma ga aiki. Gumba ce ta musamman, an haɗa ta ce kawai don mata da maza. Tana ƙara daɗi da ruwa da nishaɗi sosai. Ga kuma ta kwakwa da dabino can. Ga kuma wata gumba nan mai kyau, mai kyau, haɗi ce. Ga gefen dambun nama, haɗin dambun nama ga daɗi ga aiki, kina ci ruwa suna zuba kamar kogi. Sannan ne ga dambun kifi, shi ma yana da kyau ƙwarai da gaske. Ga gyara mata na nono da na ɗuwawu, yana da kyau sosai shi ma. Sannan ga ɓangaren sabulun kwangwalili. Sannan ga jigidodi, jigida ta farin jini da ta mallaka da ta sauransu da ta ƙara daɗin mace, duk ga su nan kalolin jigida ne na musamman. Ga wata, ga wasu, ga wasu. Duk kalolin jigidodi ne dai masu kyau kala-kala. Ga hatimin nasara, mallakar dole kenan, na ci da nama ne, za a mallaki mai gida sai yanda aka ce, yana da kyau ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren. To ga wani haɗi mai da tsohuwar yarinya. Sannan ne ga ɓangaren sabulu. Sabulun gyaran jiki ne wannan wanda zai magance duk ƙurajen fuska da pimples da kuma gyaran jiki. Yana da kyau, zai sa ki ringa sheƙi, kina ƙyalli kamar wata 'yar Indiya. Haɗi ne na musamman gaskiya, yana da garanti, duk macen da ke wanka da wannan ko namiji jikin shi zai gyaru. Ga gari dakan kin fi mata goma. Daka ne wanda ke saya wa mace girma ya nasara da matsayi har mallaka, yana da kyau sosai. Ga kuma garin bita zaizai. Wannan dakan shi kuma sunan shi bita zaizai. Haɗi ne wanda in kina shan shi za ki ringa haska, ki ta zama tauraruwa, ya ƙara miki taste da ruwa da sauransu, yana da kyau. Sannan ga sashi a loko. Shi ma wani daka ne wannan mai suna sashi a loko, duk kalolin daka ne. Ga jiki magayi humrar mallaka ƙarama, ga babba. Ƙamshinta kawai ake so namiji ya ji. Ki ga yadda za ki ringa juya shi kina cewa ba miƙo mun, yana cewa ga shi. Sannan ga haɗin katangar nasara. Sannan ne ga wani gari mai suna dakan alfarma. Dakan alfarma shi ma haɗi ne na ƙwarai, haɗi na musamman. Yana da kyau, ga ƙara wa mace ruwa da daɗi da kuma ni'ima da sauransu, yana da kyau sosai. Ga kuma wannan daka mai suna katangar nasara, Babangida Prince S Naira likitan mata. Dakan katangar nasara yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima, yana ƙara mallaka da kwarjini da sauransu. Ga kuma wata humra wacce za ta sa jikinki ta ƙamshi, ya ta ƙamshi, ya ta ƙamshi sosai. Duk inda kika doso kamun ma ki bayyana a wurin, ƙamshi ya game wurin. Don haɗi ne na musamman. Sannan ne ga wannan turaren mulkin mallaka, sashen mallaka da ƙara kwarjini da sauransu, yana da kyau. Sannan ga abin mata na matsi ne mai matsa mace ta matsi ta game kamar ba a taɓa amfani da ita ba. Sannan ga wata foda nan, foda ce ta farin jini ta mallaka ta karya sirri da sauransu. Ga wannan sirri na sha faɗa muku mai suna dan uban mai gida. Shi wannan haɗin gaskiya yana da kyau. Haɗi ne wato dan uban mai gida sai ya yi kyauta. Haɗi ne da yake da kyau da sosai, yana da garanti. Ga ku sha shagalin ku ma'aurata. Ga kwakumetin mata, shi ma yana da kyau. Ga tsintsiyar mata ta asali mai kyau, garanti ta asali mai suna tsintsiyar mata. Ga kuma ɗan goshi, balbalin bala'in maza kenan. Ɗan goshi na ainihi, ku yi ƙoƙari ku sai ɗan goshi na ƙwarai na musamman wanda ke da laƙani da addu'a a cikin shi. Kina shafa shi dole ki zama 'yar gaban goshin mai gida. Yana da kyau, yana da garanti. Duk mace da bata yi amfani da ɗan goshi ba to lalle maganin mata ya baro ta. Baki ma yi amfani da magani ba matuƙar ɗan goshi ya wuce ki. Sannan ga ƙahon mamaki. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da ƙahon mamaki ɓangaren ƙara daɗi, mallaka, gyaran jiki, kama namiji a hannu, duk abin da yake so da yardar Allah zai miki.